لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwana musulmi, masu fuskoki masu albarka da muka haɗu a wannan masallaci, ɗakin Allah mai albarka, Masjidu Umar Ibn al-Khattab, a nan birnin Mubi na jihar Adamawar Najeriya, ina wa kowa daga cikinmu gaisuwa ta addinin Musulunci mai cike da aminci da albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gashi Allah ya haɗa mu da ku a yau, wannan rana ta Asabat, daren Lahadi, 21 ga watan Jumada al'akhira, shekara ta 1444 bayan hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Yau din ne 14 ga watan ɗaya na shekara ta 2023 miladiya. Kafin in zo garin Mubi na tambaya a bani matashiya yaya garin Mubi yake. Ra'ayoyi sun daidaita akan cewa garin Mubi hanjin jimina ne, akwai na ci akwai na zubarwa. Waɗannan na ci ɗin shine irin kunan da nake gani da irin waɗanda na gani a jiya da waɗanda na gani a safiyar yau, matasa da matsakaita da dattijai da suka yi dandazo suka cika makil a masallacin da muka yi karatu jiya da kuma wannan masallaci na yau, duk da girmansa gashi an cika masallaci ya ɗauki harama har waje akwai mutane. Waɗannan su ne na ci ɗin. Allah ya albarkace mu tare da ku. Amma akwai na zubarwa. An ce garin Mubi kamar yadda kake ganin na kirki, idan ka je layin 'yan banza sai ka ɗauka babu na kirki. An ce garin Mubi akwai 'yan ƙwaya, garin Mubi akwai 'yan iska, garin Mubi akwai nigogi. Jiya na muku karatu Ku mutanen kirki, yau kuma karatun na nigogi ne. Don haka sunan wannan karatu na yau, albishirinku nigogi. Abin da ya sa na zaɓi wannan maudu'i shine an ce akwai matasa da yawa waɗanda shaiɗan ya kwashi ƙafafunsu, sun lalace, ba sa amfanar da kawunansu, ballantana su amfanar da wasu. Su ba sana'a ba, su ba karatun zamani ba, ballantana karatun addini, ballantana aiki da addini. Irin waɗannan matasa, ina isar da wannan saƙo ne da wannan karatu na yau a matsayin sadaukarwa gare su. Muna bukatar ku nigogi. Babbar asara ce gare mu a cikin wannan al'umma ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, mu ga mutum ɗan musulmi ne, an haife shi a musulunci, iyayensa musulmi ne, suna sallah kuma suna rayuwa akan kalmar shahada, amma ɗansu ya gagare su, ya lalace, ya tumbatse, ya zama ba abin da yake yi sai shaye-shaye, sai neman mata, sai sara da suka, sai barandan siyasa, sai ta'addanci, sai kuma idan abin ya yi tsanani a zaman miyagun barayi ko 'yan fashi da makami. Muna da bukatar irin waɗannan matasa da suke amfani da ƙarfin da Allah ya ba su wajen zalunci da ta'addanci, da a ce sun ji wa'azozi, sun gyaru, sun shiryu, da su ne 'yan agaji a yau. Basirar da Allah ya musu, wadda suke iya zama su tsara yadda za su aikata laifi ko su yi damfara kuma har su iya cin nasara a hakan, da sun yi amfani da wannan basira a wajen karatun Alkur'ani, da su ne alarammominmu a yau. Sannan shekarun da suka yi asararsu a wajen aikin banza da rayuwa ta banza, da sun yi amfani da irin waɗannan damammaki na shekarunsu, da yanzu duk yadda masallacin nan ya cika, da ya fi haka cika. A yanzu haka suna kan tituna, suna cikin kasuwanni, suna gidajen 'yan siyasa, waɗansu kuma suna dazuka, waɗansu kuma suna can ana sallah suna bacci. Sai an jima can ƙarfe 11, 12 na dare yayi, su kuma gari ya waye musu kenan. Irin waɗannan matasa, ko da ba su zo sun zama kamar yadda na ce ‘yan agaji da alarammomi da limamai a wurin wa'azi ba, alal akal muna bukata su tuba domin mu samu ragowar miyagun iri su zama irin waɗanda ko da ba su amfane mu ba, su su amfanar da kawunansu. Idan ma ba za su amfane mu ba, ba za su amfani da kawunansu ba, to alal aƙallu kar su cuce mu. Don haka ne na ce ina miƙa hannu na abota tsakanina da Allah da saƙo daga zuciyata zuwa gare ku nigogi, da cewa akwai ƙofa, Allah yana kiran ku ku shigo. Duk yadda kuke tsammani kun yi nisa a cikin ta'addanci da tsiya, ka yi shaye-shaye da baka san adadin abin da ka sha ba, ka yi sare-sare da baka san adadin waɗanda ka sara ba, ka yi lalata da baka san yawan lalatar da ka yi ba, Ka yi fasikanci da baka san yawansa ba, ga sako daga Allah ya ce mu gaya muku. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Allah ya ce ka gaya musu, ya ku bayina waɗanda kuka wuce gona da iri wajen laifuffuka akan kawunanku, kuka yi nisa, kuka zarce iyaka akan sabo da zunubi da laifuffuka tsakaninku da Ubangiji da tsakaninku da mutane, la taqnatu min rahmatillah, kar ku ɗebe ƙauna, kar ku yanke tsammani daga rahamar Allah, kuma kuna da rabo a cikin rahamar Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, hakika Allah yana gafarta zunubai gaba ɗayansu, ciki hadda naku komin yawansa. Innahu huwal ghafurur rahim, hakika shi Allah shine mai gafara kuma shine mai jin kai. A cikin wannan aya Allah yana ce mana mu gaya muku saƙonsa, ya ku nigogi, da cewa dukkan laifuffukan da kuka aikata, Allah har yanzu yana son ku, ku bayinsa ne. Shi yasa ya ce ƙul ya ibadi, ka ce ya ku bayina. Allah bai kira ku da sunanku na nickname ɗin da ake gaya muku munana ba, ko ni yanzu da na ce muku nigogi ba, shi a wurin Allah har yanzu ku bayinsa ne. Ko da irin ni da ire-ire na waɗanda kuka taɓa cutar mu, ko kuka razanar da mu, ko kuka cuci wani namu, ko kuka cuci ƙasar mu, muke da fushi akan idan an kama ku a ɗaure ko ma a kashe ku kafin mu huce. Allah ya ce ku har yanzu yana son ku, ku bayinsa ne. Idan ma mu ba mu yafe muku ba, Allah ya ce shi zai yafe muku. Kul ya ibadi, ka ce ya ku bayina, alladhina asrafu ala anfusihim, waɗannan da kuka aikata laifuffuka suka yi yawa akan kawunanku, la taqnatu min rahmatillah, kar ku yanke ƙauna, kar ku ɗebe tsammani daga rahamar Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, Allah yana gafartar da zunubai gaba ɗaya, ba sai kun faɗi ni na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, komin yawan laifinku Allah zai yafe muku. Mafi girman laifi a duniya shine kafirci. To Allah ya ce idan a cikinku akwai waɗanda kafirci suka yi, suka yi ridda, suka ma daina musulunci gaba ɗaya, Allah ya ce idan kun daina zai karɓe ku. Kullil ladina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. Allah ya ce ka gaya waɗanda suka kafirta, idan suka daina kafircinsu suka tuba, to za a gafarta musu abin da ya wuce na baya na kafirci. Ballantana kai da naka bai kai ga kafirci ko kai ridda ka fita a musulunci ba. Ya ku yan uwana, babban misalin da zan ɗora muku da shi akan wannan nasiha da nake muku shine kissa ta waɗansu sahabbai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da kafin su zama sahabbai su yi imani sun aikata ta'addanci, sun aikata laifuffuka, sun kwaɓa zunubai irin waɗanda sun dama naku sun shanye, amma sun tuba. Da tsinannu ne, amma wallahi a yanzu dukkansu sun shiga cikin sahun radiyallahu anhum wa radu an. Ku ba idan kun tuba, Allah zai muku mu'amala irin mu'amalar da ya yi wa irin waɗannan. Misali na ɗaya Shine wanda aka raɗa wa wannan masallaci sunansa Umar ibn al-Khattab. Sahabi ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda da ya tashi daga kafirci da bautar gunki da shaye-shaye da kowace lalata da fasikanci da zalunci da mugunta da ta'addanci a garin Makka, ɗaya daga cikin gawurtattun 'yan ta'adda a cikin Ƙuraishawa, sai gashi bai tsaya ba saboda ya zo ya karɓi tuba kuma ya riƙe manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi bai kwanta dama ba sai da duniya ta shaida cewa a zamanin da yake da rai duk duniya babu mai yawan imani irinsa. Duk waɗanda suka fi shi imani a cikin wannan al'umma mutum biyu ne kaɗai, kuma lokacin ba sa nan, su ne Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama da sahibuhu Abubakar. Ali ibn Abi Talib, Allah ya ƙara yarda a gare shi, shi ya ba da wannan shaidar. Hadisin yana cikin Sahihu Muslim. Lokacin da aka daɓa wa Umar wuƙa, wannan wuƙa ta zama sanadiyar shahadarsa. Ali ibn Abi Talib ya zo ya tsaya akan gawarsa ya ce, Allah sarki ya Umar, ya ce duk duniyan nan yanzu da ka mutu baka bar wani mutum ba da nake sha'awar in mutu in samu Allah da irin ƙarfin imaninsa irin naka. Yana nufi duk duniya babu irin ka kenan a yanzu. Da aka binne shi, an binne imanin da babu irinsa, amma daga kafirci ya fito bai tsaya ba sai da ya je gab da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, tsakaninsa da kafaɗar manzan Allah mutum ɗaya. Kana tsammani kai da ba kafirci kai ba, iyayenka musulmi ne, sunanka irin na musulmi, kai ba za ka iya zama cikakken mai imani ka yi amfani wa musulunci ba? Misali na biyu shine wani sahabi da ake ce Thumama ibn Uthal, ɗaya daga cikin gawurtattun 'yan ta'adda a zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kafin musuluntarsa. Ya fitini annabi sallallahu alaihi wasallam da har ya zama yana shirya runduna da za su je su yaƙi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Bayan manzan Allah ya tura masa da saƙo na jakadanci yana kiransa zuwa ga musulunci, ya kama ɗan aiken ya yanka shi, ya masa yankan rago, ya ce ni za a nuna wa renin hankali a turo mun takarda wai in musulunta? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya tura waɗansu sahabbai wani adadi na alarammomi mahaddata alƙur'ani, ya sa aka kamo su, aka yi musu kisan gilla, aka jefa su a rijiya. Akwai tsokanar da ta wuce irin wannan wa musulunci? Ba fa gama garin mutane ba kuɗi yake nema ba, tsabar ya tsokani addinin musulunci da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya fara shiryawa cewa shi annabin da ya masa haka shi ma zai gani. Wata rana yana cikin addininsa na bautar gunki, ya tashi zai tafi umra. Akan hanyarsa ta Makka sai zaratan dakarun manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suka kama shi. Su ba su san wa suka kama ba, ashe an yi babban kamu. Suka zo da shi masallaci, a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama a can gefe kuriya akwai wurin da aka mai da shi kamar sel, don haka sai suka ɗaure shi a jikin filar masallaci. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya gan shi. Yana fitowa ya zo ya gan shi, ya ce ina kuka samo wannan? Suka ce a wuri kaza kawai mun gan shi yana wandarin muka kama shi. Ya ce kun san wa kuka kamo? Suka ce ba mu sani ba. Ya ce cap dija, ai kun kawo sarki ne daga cikin sarakunan Yamama, shine gawurtaccen mutumin nan Most wanted mutumin da ya aikata ta'addanci a kaina, wanda nake cewa ina neman sa, Sumama ibn Uthal, shine wannan. Suka ce cap, ga nama har gida, a yi daga-daga da shi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku bar shi tukunna. Ya ce an ba shi abinci? Aka ce a. Ya ce a kama masa abinci daga gidana. Aka kama masa abinci ya yi nak, sai da ya ƙoshi. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya same shi, ya ce ya Sumama, me ya haɗa mu da kai ne? Ya ce kai ma ka sani ai. Ya ce me kamun? Ya ce kai ma ka sa abin da na maka. Ya ce to yaya? Ya ce a yanzu kan sai yadda ka ce. Sai manzon Allah ya tafi ya bar shi. Ya kwana ɗaya, manzon Allah ya ce a kai masa abinci. Ya kwana biyu, ya ce a kai masa abinci. Ya kwana uku, aka kai masa abinci. Sai zo ya same shi, ya ce Sumama, na maka tambaya ɗaya, biyu, ina maimaitawa na uku, ka tuna da abin da ka mun? Ya ce ina sane. Ya ce ya kake so in yi da kai? Ya ce sai yadda ka ce. Ya ce me yasa ka ce sai yadda na ce? Ce in ka gana ma in ka kashe ni ka yi daidai, saboda na maka abin da ko kashe ni ka yi ba dole ka wuce ba. In kuma ka gana ma ka yafe mun, dama ka saba. Sai ce ka san zan iya? Ya ce ƙwarai na san za ka iya. Sai ce ku kunce shi. Aka kunce shi. Sai ce Sumama, sai an jima. Ya ce ba ka ce zan iya ba? Ya ce to je ka. Sumama yana gani kamar wasa ne. Ya fita daga masallaci, ya fita daga unguwar, ya fita daga garin, ya kama hanya zai tafi. Sai zuciyarsa ta ce kai, duk yawan gawurta ta a ta'addanci, duk yawan yadda zuciyata take da ƙarfi, wallahi ban kai wannan bawan Allah ƙarfin zuciya ba. Ba mutumin da za a iya masa haka a duniya ya yafe, sai dai in wannan ɗan aike ne daga wurin Allah. Na yarda wannan mai gaskiya ne. Shi da kansa ya wuce bakin kogi ya yi wanka, ya zo wajen manzan Allah sallallahu ya dawo cikin masallaci da tsarkinsa. Manzan Allah ya ce ya na ga ka dawo? Ya ce na dawo ne in ce maka ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Ya ce wallahi kai manzan Allah ne. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa me yasa ka canza ra'ayinka? Ya ce in ba Allah ne ya aiko ka ba, kuma in ba Allah ne ke regulating din actions ɗinka ba, ba yanda za a yi kai haka, kai mai gaskiya ne. Na gagara, na risina, duk abin da zan yi in tsokane ka na yi, amma da yake Allah ne ke ce ka yi ko ka bari, ni ma na tuba na bi Allah. Manzon Allah ya karɓe shi hannu bibiyu. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa to yanzu ya Sumama, me za ka yi? Ya ce na maka alkawari ya Rasulallah, ina sanar da kai kafin in shigo masallaci, kafin in haɗu da kai, duk duniya bana da mutumin da nake a duniya irin ka, amma wallahi yanzu duk duniya ba wanda nake ƙauna kamar ka ya Rasulallah. Ya ce da duk duniya ba addinin da na tsana irin addininka, amma yanzu ba addinin da nake so irin addininka. Duk duniya ba garin da na tsana irin nan garin naka. Ya ce amma yanzu duk duniya ba garin da nake so irin garinka. Ya ce na maka alkawari ya Rasulallah, yadda na bakanta maka rai a cikin kafirci, zan faranta maka rai a cikin musulunci. Yadda na kashe mutane daga cikin mutanen kirki, na maka alkawari zan kashe sama da wannan adadin daga cikin mutanen banza. Yadda na yi barna, haka zan yi jihadi don ɗaukaka kalmar Allah. Wannan shine Sumama ibn Uthal. Duk laifinka a matsayinka na niga da duk abin da ka aikata na ta'addanci, ba wa manzan Allah ka yi a gaba da gaba ba. Kana ji idan Allah ya karɓi tuban Sumama, kai Allah ba zai karɓi tubanka ba? Don haka albishirinku nigogi, ku zo ku tuba, lokacinku yayi. Kissa ta uku Ita ce kissar wani gawurtaccen mutumin da ana faɗan sunansa za ka je an ambaci ta'addanci da babban baki, kuma kowa ko da bai san shi a suna ba ya san shi a aiki. Shine Wahshi ibn Harb al-Habashi, Abu Harb. Wahshi ibn Harb bawa ne daga cikin baƙaƙen bayi na wasu Ƙuraishawa. Bawa ne na wani da daga baya ya zama sahabi, shine Jubair ibn Mut'im. Mutum ne wanda tun kafin a kamo shi daga garinsu a matsayin bawa, shahararre ne akan jifa da mashi, sharp shooter ne. Idan zai yi jifa da mashi komin nisan abun, in ya sa target sai ya samu. Ubangidansa ya san da wannan. Aka je aka yi yaƙin Badar. Cikin waɗanda aka kashe a yaƙin Badar hadda wani da ake ce Tumai'a, wanda baffa ne wa Jubair ibn Mut'im, ubangidan Wahshi. Wannan kisa da aka yi wa baffansa ya bakanta masa rai. Don haka da aka zo shirye-shiryen tafiya yaƙin Uhud tun daga Makka, sai ubangidansa ya kira shi, ya ce da shi, kai bawana ne, kuma ka san abin da Muhammadu ya mu, ya kashe mu baffana, ya tara mun bakin cikin da ba zan manta ba. Ga wata babbar kwangila mai garaɓasa, yanzu za a tafi yaƙin Uhud. Ina ma da za ka iya da wannan hannun naka mai saiti ka je ka kashe mun baffan Muhammad, shine Hamza Ibnu Abdul Muttalib, wanda yake tsananin so kuma ya bar sauran 'yan uwansa ya musulunta ya bi shi. Ka je ka kashe mun shi, idan ka dawo na 'yanta ka. Farashinka kenan, ba sai ka biya ni ko kobo ba. Ka cire mun bakin cikin da Muhammadu ya samu na kashe mun baffana, shi ma ka kashe mun baffansa. Wahshi ya ɗauki mashinsa ya shiga cikin tawagan rundunar mushrikai waɗanda za su je yaƙi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a Uhud. Aka je aka yi yaƙin Uhud. Ana tun farko farkon yaƙi ba a je ko ina ba. Wani ya fito ya yi kukan kura, aka masa kirari, ya ce ina wanda zai fito mu buga. Hamza ya fito, suka buga da shi, Hamza ya kashe shi. Hamza ya juyo kenan. Shi kuma Wahshi dama ya zo yin yaƙi don mutum ɗaya ne kaɗai, yancin kansa yake nema, shi ba damuwarsa ba ne sauran mutane. Don haka ya sa Hamza a matsayin target. Yana laɓe a bayan wani dutse, yana duba shige da fice da jujjuyawar Hamza. Ba yadda za ka yi a irin yaƙi irin na wancan lokacin ka iya gane wanda yake target ɗinka kai kaɗai, saboda an haɗu ne a rincaɓe ake, gaba da gaba ake, ka sari wannan, wannan ya sare ka. Fatadribuna a'naqahum wa yadribuna a'naqakum, kana dukansa yana dukanka, gaba da gaba ne, ƙarfi ya daki ƙarfi. Ba yaƙi ba ne irin na yanzu na tsoro, yaƙin sunkuru, in ka harba ya ka koma ka laɓe. A fitowa za ka yi namiji ya ga namiji, ƙwauri ya daki ƙwauri, ka ɗauko takobi a fili ka zo za ka sare shi a gaya ya zai yi, shi ma ya ɗauko naka ya zo zai sare ka, ku zo ku daka da juna, duk wanda ya kashe wani ya kashe banza. Haka ake yaƙi a wancan lokacin. Don haka ana hargitse ba zai gane ba. Shi ko ya tsaya ya auna shi.
Har sai da ga daidai lokacin da Hamza ya fuskanto shi ta gaba, shi kuma bai gan shi ba, kawai sai dai ya ga mashi yana zuwa cak kuwa sai ya cake shi a mara ƙasan cibiyarsa. Shi Wahashi din ne da kansa yake ba da labari kamar yadda Bukhari ya ruwaito, sai da ya fita ta bayansa. A nan dole ya faɗi ya yi shahada a gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kisa ya fi jikkata manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sama da kisan kowa a yaƙin Uhud, sama da raunin da shi da kansa aka yi masa. Washi ya juya abinsa ya tafi, ya je ci gaba da rayuwarsa a Makka, aka ‘yanta shi, ya zama ‘yantaccen yaro, yana harkokinsa. Sai aka zo amul fatah, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yanzu kuma shekaru sun juya, Allah ya bashi mulki, Allah ya bashi ƙarfi, ya zo Makka ta dawo ƙarƙashinsa, ya zo ya ci Makka, an gama, ya kama hanyar juyawa. Sai wannan Wahashi ɗin sai ya yi niyyar shi da kansa yana so ya musulunta. Amma kafin nan sai da ya tambayi mutane ya ce, ni yanzu na ji duniya gaba ɗaya ba ta mun daɗi, yanzu Makkan da mutum yake zama ma ta zama hannun abokan gaba, ni yanzu ya zan ƙare in na yi ido huɗu da Muhammadu, ai ni kan na mutu. Sai aka ce mishi, shawarar da za mu baka ita ce ka bi cikin mutanen Ta'if da za su je masa a matsayin sun je za su musulunta ɗin nan, ka je ka bi cikinsu. Ya ce ni ɗin Muhammadu mu yi ido huɗu da shi, ya ce suka ce in dai ya ganka, in dai shi ne ba zai kashe ka ba, in dai shi ne a yadda muka san shi ba abin da zai maka, ka je. Sai ce ni ko in dai da zan je, in dai zai karɓe ni, ni zan musulunta ba. Washi ya shiga cikin tawagar Ta'if, wannan ya zo ya mubaya'a, wannan ya zo ya mubaya'a, kawai sai gashi a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tun lokacin da ya kashe Hamza, annabi bai sake ganin shi ba sai yau. Kawai sai annabi ya gan shi, ya yi kalmar shahada, annabi yana kallon shi sai ya ce masa, anta Wahshi? Ya ce kai ne Wahshi? Ya ce na'am, ana Wahshi. Ya ce anta qatalta Hamza? Ya ce kai ka kashe mun Hamza? Shi ya Rasulullahi, wannan labari ya wuce, ana maganan da ne, yanzu wani mutum ɗin daban kake gani ya Rasulallah, ba irin Wahashi ɗin da ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na karɓi addininka, na karɓi imaninka, na karɓi mubaya'arka, amma ba zan iya ci gaba da ganinka ba. Fa hal tastati'u an tughayyiba anni wajhak? Shin zai yiwu kar in sake ganinka? Ya ce ƙwarai zai yiwu ya Rasulallah, imaninka na karɓa, amma ba na so in ganka, zai rinka tada mun, zai rinka fasa mun wancan kurjin. Don haka ka yi addininka na karɓa, amma ba na so in sake ganinka. Sai ce shi kenan, ya yi sallama da annabi sallama sai ya tafi. Shi da kansa ya ce ban sake yadda manzan Allah ya ganni ba, ina addini na, amma ina ganin manzon Allah sai in ɓuya don biyayya, don baya so ya ganni, ni kuma ba zan je ya ganni ba. Sai da manzan Allah sallama ya kwanta dama, yana ɗaya daga cikin manya-manyan project ɗin da manzan Allah ya so a ce ya gama kafin ya bar duniya, wanda bai samu dama ya gama ba, shine gamawa da Musailama al-Kazzab. Manzon Allah ya tura jakadu su samu wannan mutum, ya ƙi ya canza. Manzon Allah ya je ya same shi da kansa, ya ce da shi yanzu ba za ka yi imani ba? Ya ce kai ma ka yi imani da ni, kai annabi ne annabi. Manzon Allah bayan da ya iya da shi a wancan lokacin, ya tara jama'a, in ya ce za a yi yaƙi ba zai iya da waɗannan mutum ba a wancan lokacin. A haka sai na ƙoƙari yana bin abun a diplomasiya ko zai samu mutumin da ya canza. Sai ce da shi a yanzu ni jira nake, ai in ka gama sauka ni kuma sai in hau, sai ka gama da annabcinka ka sauka, ni zan wakilce ka, ni sai in ci gaba daga inda ka tsaya. Ba dai annabta ba ne kai kana yi, ni ma ina da yanci ai.
Wannan magana ta bakanta wa Annabi sallallahu alaihi wasallam rai. Sai Annabi ya ce da yardar Allah, Allah zai gama mun da kai. Sai Annabi ya juya ya bar shi. Wahshi sai ya ce ina ma da Allah zai ban dama in faranta wa manzan Allah sallallahu alaihi irin yadda na bakanta masa. Amma bai samu dama ba sai da manzan Allah sallallahu alaihi ya bar duniya. Abubakar ya hau karagar mulki. Abubakar ya shagaltu a cikin mulkinsa da ƙoƙarin cikawa Annabi sallallahu alaihi wannan manufa. Dukkan murtaddu ya ce zai haɗa kansu a dawo kan addinin musulunci kuma ya yaƙi Musailama. Don haka ya tada runduna da za ta tafi Yamama a je a yaƙi. Sai Wahshi ya shirya ya ce lokaci na yayi. Ya ce nan ne abin da ake nema irin ranar mu, to rana ta zo yau. Ya ɗauko wancan mashin wanda da shi ya kashe Hamza, ya wasa mashin nan. Ya ce na yi ta'addanci da wannan mashi kuma da yardar Allah zan yi aikin arziki da wannan mashi. Ya ɗauki mashinsa suka kama hanya. Mutane da yawa ba san mission ɗinsa ba, wannan tsakaninsa shi da Allah ne kuma da gaske yake yi. Yana so ya cika wa Annabi sallallahu alaihi wasallama dogon burinsa da bai samu ya cika ba har ya bar duniya. Aka je aka fara yaƙi. Wahshi ya laɓe irin laɓe wanda ya yi akan kashe Hamza. Sai da ya samu daidai lokacin da Musailama bai ankara ba, ya juyo ya yiwo ta inda yake yana laɓe. Wata yarinya ta ce tana tsaye, tana ita kuma tana saman rufin wani gida, tana kallon abin da ake yi. Wahshi ya ɗauki mashinsa, dama shi bai taɓa ɗaukan target ya sa a gaba ya harba kuma bai samu ba. A lokacin da ya cakki Hamza, ya cakke shi a mara, yanzu kuma sai ya target ɗin ƙahon ƙirji, ƙahon zuciya. Ya ce da ya harba kuwa sai gashi a tsakiyar ƙirjin Musailama. Ya ce sai da ya fita ta baya, kafin wani daga cikin 'yan Madina shi kuma ya zo ya kansa ya daba masa takobi ya faɗi ya mutu. Aka zo ana ce waye ya kashe shi, wancan yarinyar ta ce wannan mutumin da ya laɓin nan shi ya fara cakka masa kuma shi ya kashe shi. Wahshi an zo ana ta magana wa ya kashe, ya ce Allah dai ya sani tsakanin ni da kai wani ne ya kashe, in mun je lahira ni ba damuwa ta a nan a ce wa ya kashe ba, ni in samu a kai wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cewa abin da yake so ya cimma nan Wahshi ne ya cimma masa, idan bai so gani na a duniya ba zai gani a lahira. Akwai waɗansu aikin fa a addini da nigogi ne kawai za su iya mana su. Wallahi muna da 'yan ta'addan da ba wanda ya san su kuma ba wanda zai iya gama mana da su sai nigogi. Wallahi muna bukatan ku nigogi. Akwai wani aikin addinin da wani ustazu in ka ce ma ba zai fara ba. Akwai wani aikin da ka tabbatar da cewa in iri na ne kace in je in yi, ni ustazu wallahi ba zan iya ba. Amma in ka ba wa niga zai ce maka wannan ai kiftawa da bismillah ne, an gama ya Ustaz. Don haka albishirinku nigogi, wannan Wahshi din da muke magana a kansa yanzu sunansa Wahshi ibn Harb radiyallahu anhu. Malaman Ahlus sunna gaba ɗaya suka yi ijma'i cewa wannan mutum yana cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da suka shiga ƙarƙashin ayar radiyallahu anhum wa radu anhu. Ko ka yarda ko kar ka yarda, in baka yarda ba sunan ka dan Shi'a. In dai kai Ahlus sunna ne to ka yarda da cewa Wahshi dan aljanna ne. Ka ji abin da yayi, kai laifin da kai ya kai wannan. Idan Allah ya yafe wa Wahshi, me zai sa Allah ba zai yafe maka ba? Allah fa ba a kure shi a laifi. Duk laifin da ka aikata in dai ka zo ka ce kai bawa ne, Allah kuma zai nuna shi ubangiji ne, zai karɓe ka. Wahshi da kansa yake cewa qataltu khairan nasi fil jahiliya wa qataltu sharran nasi fil islam. Yace ni na ga bayan mafi alherin mutane lokacin ina jahiliya, ni kuma na ga bayan mafi sharrin mutane lokacin ina musulunci. Wannan addininmu na musulunci daɗi ne da shi. Duk laifin da ka aikata, Allah ya ce la taqnatu min rahmatillah, kar ku yanke tsammani cewa Allah ba zai yafe muku ba. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, Allah yana yafe zunubai gaba ɗaya. Wani daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Amr ibn al-As, na san kuna jin wannan suna, baban Abdullahi ibn Amr ibn al-As, ya zo wurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na zo ne in musulunta. Ya ce ji'tu ubayi'uka, na zo ne maka mubaya'a akan musulunci, kawo hannunka. Sai manzan Allah ya kawo hannu, sai ya riƙe hannu, sai ya ce kai dakata tuku, ina da sharaɗi. Sai ce me sharaɗinka? Ya ce ni sharaɗina shine na fayi tsiya da yawa, shin ka yarda cewa Allah zai yafe mun? Ya ce duk abin da ka san an hana a addininka ba wanda ban yi ba, kar in zo in shiga addininka kuma ya zama daga baya akwai bita da kulli. Shin akwai waiwayen baya ko za a ja layi? Manzon Allah sallallahu ya ce masa ya Amr, amma tadri annal islam ya jubbu ma qablahu, kai baka san cewa addinin musulunci yana goge duk abin da yake baya ba? Ai in dai ka musulunta to ka zama faritas, an gama wanke ka daga laifuffukan ka gaba ɗaya. Wannan fada kafiri ne, ina ga kai kuma dan musulmi. Ata ibnu Abi Rabah, kamar yadda Imam al-Baghawi ya rawaito da isnadinsa zuwa gare shi daga Abdullahi dan Abbas, ƙarƙashin tafsirin wannan ayar qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim, ya ce sanadiyar saukar wannan aya shine musuluntar Wahshi ɗin nan. Yace Wahshi yana so ya musulunta, amma fa shi yana da matsala, yana gani laifukansa ba za a iya yafe masa ba. Sai ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, a cikin addininka ina so in musulunta, amma a cikin addininka Allah ya ce walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi wa la yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al-'adhabu yawm al-qiyamah wa yakhlud fihi muhana. Yace Allah ya ce waɗanda ba sa shirka, waɗanda ba sa kisan kai, waɗanda ba sa zina, kuma duk wanda ya yi haka zai haɗu da babban laifin da zai sa a ninninka masa azaba ranar kiyama, kuma zai dawwama a cikin wannan azaba yana wulaƙantacce. Sai ce duk abin da aka faɗa a cikin ayar ni kuma na haɗa gaba ɗaya na yi kafirci, na yi kisa, kuma na yi zina. Ya ce to ta ina zan samu shiga addininka? Aka ce sai Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya karanta masa, to ai Allah ya ce illa man taba wa amila salihan fa ulaika yadkhuluna aljannata wa la yuzlamuna shay'a, a cikin suratu Maryam. Bai karanta masa illa man taba wa amana wa amila amalan salihan na ita wannan ayar ba, sai ya karanta masa wannan, sai ce kai to ai wannan sharadin ni ba zan iya cikawa ba, illa man taba wa amana wa amila salihan, kai duk wannan zan iya, akwai wuya gaskiya, ni yanzu ban zo kan wannan ba, ni dai a ce an yafe mun tuku. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta masa inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad iftara ithman azima. Allah baya gafarta shirka, amma duk abin da bai kai shirka ba Allah yana gafartawa ga wanda ya ga dama. Sai ce kai ya Rasulullah, ni ina da tabbacin ina cikin wanda Allah ya ga daman ne. Ce ni ko wannan duk ba su fito mun dalla dalla ba, A bani dalla dalla. Shine Allah ya saukar wa manzan Allah sallallahu wannan aya. Sai ce to Allah ya ce a ce maka qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Sai ce al'a, ya ce kaje aya ta kenan. Da Annabi sallallahu ya karanta masa wannan ya musulunta, sai sahabbai suka ce kai ya Rasulullah, wannan aya ta yi daɗi ga rabasarta ta yi yawa, hiya lahu khassa, wannan ayar ta sace shi kadai. Sai Annabi sallallahu ya ce bal lil muslimina amma, shi wannan aya ta dukkan musulmi ne, in dai ba shirka kake yi ba, duk laifin da ka aikata Allah zai gafarta maka, ka tuba kawai. Albishirinku ne gogi, waɗannan ayoyi ba su ishe ku ba? Haƙiƙa waɗannan ayoyi sun ishe ku, waɗannan hadisai sun ishe ku. Wallahi muna buƙatar ku da gaske ne. Kun yi ɓatar hanya ne, an haife ku akan fitra, fitratallahi allati fatara nasa alaiha. Sai shedan suka yi haɗin gwiwa da waɗansu, tayu iyayenku ne shedan ya yi haɗin gwiwa da su akan sakacinsu wajen tarbiyya, ta yiwu waɗansu shedanun cikin mutane ne aka yi haɗin baki da su tsakanin shayatinul insi wal jinni yuhi ba'duhum ila ba'din, sai ya zama suka batar da ku. Don haka kun saki hanya ne, yanzu muna kiran ku ku dawo kan hanyar Allah, ita ce hanyar ku ta asali. Idan ka zo kai ba bako ba ne, dama gida ka bari. Don haka duk wanda ya dawo gida kuwa ba za a zarge shi ba. Masallaci gidanku ne, makarantu gidanku ne, wuraren wa'azi gidanku ne, malaman nan iyayenku ne, ustazun nan abokanku ne. Don Allah ku dawo ku yi cuɗanya da su, ku dawo ku risina a gaban malamai, ku dawo ku tuba ga Allah a cikin masallatai, ku dawo ku koyi addini a cikin makaranta. Hakika muna buƙatar ku. Ba lokaci ba ne na in jawo muku ayoyi da hadisai na haɗarin abin da kuke yi. Lokaci ne na in kwaɗaitar da ku da ƙofar Allah da take buɗe akan in kun zo Allah zai karɓe ku. Ba sai na yi muku barazana akan haɗarin abin da kuke ciki ba, ku kanku kun fi ni sanin cewa abin da kuke ciki yana da matuƙar haɗari idan kun mutu a kai. Tunda ni ban ɗana na ji halin da kuke ciki ba, na tabbatar ba kwa jin nutsuwa, amma ina tabbatar muku cewa wannan ƙofar da kuke gani kamar tana da nisa, wallahi a buɗe take a gare ku, ku zo Allah zai karɓe ku. Allah Maɗaukakin sarki yana son wanda ya yi laifi ya gane ya yi laifi ya dawo ya gyara. Allah Maɗaukakin sarki yana kira ga waɗanda suka aikata laifi komin yawansa su zo, Allah zai gafarta musu. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa hadisin da yake cikin Sahih Bukhari da Muslim daga Abu Huraira, Allah ya ƙara yarda a gare shi, ya ce Allah yana farin ciki da bawan da ya aikata laifi ya zo yana tuba ga Allah, sama da farin cikin da mutum yake yi idan ya rasa abincinsa da abin shansa ya ɓata a hanya, kuma har ya fidda rai da rayuwa, daga baya ya zo ya samu abincinsa da abin shansa da abin hawansa, tsaban rudewa don farin ciki har ya tashi yake cewa Allahumma anta abdi wa ana rabbuka, ya Allah bawa na, ni Ubangijinka, na gode. Tsabar tsananin godiya har ya sa ya rude yana cewa Allah bawa, yana cewa kansa Ubangiji. Manzon Allah su salama ya ce farin cikin Allah da nigan da ya zo zai tuba ya fi farin cikin wannan mutum. Kuma addinin musulunci ba gori, baka cewa ne ai da ku ne yan iska da kuka yi kaza, sai yanzu ne kaga araha banzan gabar. A'a, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wannan hadisi ma yana cikin Bukhari, ya ce waɗansu mutum biyu abokai, ɗaya na kirki ɗaya kuma na haka haka.
Wannan na kirkin ya shiryu, wancan kuma na haka haka ya ƙi shiryuwa. Sai wannan kullum yana masa nasiha, yana ce ka gyara, ka tuba, ka daina laifin nan. Sai ce to Allah yadda dai za mu gyara, ka dai mana addu'a ya Ustaz. Shi kuma bai gyara ba. Sai wannan na kirkin sai ya ce masa na maka wa'azi, na maka wa'azi, ka daina, ka ƙi ka daina ko? Wallahi Allah ba zai yafe maka ba. Allah ya fushi da kai, mutumin banza kawai. Ka san in baka iya wa'azi ba fa sai ka batar a madadin ka shiryar.
Sosai.
Sai ce a'a, abu kuma har da kora, aljanna taka ce. Sai Allah ya ji wannan magana ta shi wannan mutum, sai ce kai yanzu har ka kai ka sa baki a madadina kana hana mutane aljanna? To kai da kake tsammanin aljanna na hana ka, shi da kake ce ba zai samu ba kuma na bashi. Na aljanna ta wace. Wa ahbattu amalaka, duk aikin da kake din bana so ya zama aikin banza. An isa a sa Allah dole ne? Aljannar Allah ba wanda ya san wane ne mambobinta. Allah yana da list ɗinsa. Akwai wani ɗaya daga cikinmu da yake da tabbacin akwai sunansa a cikin list ɗin? Kowa a cikinmu nema yake, kar ka hana wani ma nema a cikin arzikin Allah, ba damuwa. Jama'a muna fahimta? Kar ka yi tsammanin cewa rahamar Allah taku ce kaɗai, ku 'yan gidanku ko ku 'yan ƙungiyarku ko kuma ku 'yan wane ne duka. Wallahi Allah ba haka ake masa ba. Kowa zai iya samun rahamar Allah idan ya cancanta. Kar ka yi tsammani akwai wani mutumin da sai ya bi ka kafin ya shiga aljanna. A'a, ya bi Allah kawai. Abinda zaka nuna wa Allah kenan, abinda kuma zaka nuna wa mutane kenan.
Gaskiya ne.
Kai wakilin Allah ne, kai wa'azi. Fadhakkir innama anta muzakkir. Kai wa'azi iyaka naka, kai kawai mai wa'azi ne. Abin da yasa nake faɗan wannan shine mu daina koran mutane, mu gayyato mutane. Wallahi mutanen banzan nan muna bukatan su su zama mutanen kirki. Kuma mu ma da kuka ga muna hakan, ba mu da tabbacin wai Allah ya karɓa, muna nema Allah ya karɓa ne. Kuma Allah ne kaɗai ya san me zai faru gobe. Ba wanda ya san wane ne zai mutu akan hanyar Allah. Mu dai yanzu muna fagauniya, muna nema, kuma muna nema Allah ya karɓa mana. Muna risinawa gabansa, muna kaskantar da kai Allah ya karɓa mana. Amma wallahi wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum. Ba wanda ya san me Allah zai yi da shi. Shin Allah zai bashi aljanna ko ma duk abin da yake yi ma alama ba akan aljanna yake ba. Aljanna ta Allah ce. Kuma idan akwai mutumin da zai iya wakiltar Allah ya ce ban da ku, manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, amma ba haka yake yi ba, yana kiran kowa ya ce ya shigo. Saboda haka albishirinku ne gogi, ku tuba zuwa ga Allah, ku dawo masallaci, muna buƙatar ku. Akwai mutane da za su yi rayuwa, rayuwa ta ta'addanci, rayuwa ta tsiya, rayuwa ta sabo, amma fa yasbiqu alaihi alkitab fa ya'malu bi amali ahli aljannati fa yadkhuluha. Wallahi sai an zo ƙarshen rayuwarsa. Irin wannan abun mamaki yana da yawa a rayuwa malam. Kaga mutum ya rayu rayuwa ta yan wuta, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira, sura taki ɗaya ya shiga wuta. A ƙarshen rayuwarsa idan Allah ya ce shi ɗan aljanna ne, wallahi sai dai ka mutu don baƙin ciki. Sai ka ga ya mutu da kalmar shahada, kuma ya mutu da zuciyar tuba, kuma Allah ya karɓi aikinsa, kuma duk laifuffukan da ya yi sai ya je lahira sai a ce ula'ika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Shi yasa Sheikhul Islam bin Taymiyyah yake cewa malaman sunna har ma suna tattaunawa cewa da nigan da ya aikata laifuffuka da yawa ya zo ya tuba ya yi aiki da wannan aya illa man taba wa amana wa amila amalan salihan, da shi da bawan Allah da ya zama shabun na sha'afi ibadatillah, wa ya fi daraja ne? Wai darajar fa har ta kai yadda mutum ya yi rayuwar niga ya cire bansa a can, kai kuma ka yi rayuwa ta addini, kullum ka tsare kanka nahan nafsa anil hawa, ka aikata mai kyau, ka ji mai kyau, ka faɗi mai kyau, Ka ga mai kyau, ka nuna mai kyau, ka shirya zuwa ga mai kyau, ka je kana jiran aljanna, wallahi sai ka samu a layi a wani a gabanka, ka taba sai ka ga nigan unguwanku ne. A ƙarshen rayuwarsa ya yi tuba, tuba mai kyau, ya yi aiki, aiki mai kyau, aiki ɗaya sai ya iya yi, wallahi sai ya wuce ka da duk abin da ka yi. Yau da za a samu a musulunci mutum ya zo ya aikata irin na Wahshi a musulunci, kana ji ba zai wuce ustazu da yawa ba? Nawa ne aikin namu? Haka mutane suna buƙata mu musu wa'azi su shigo ne, ba mutane suna buƙatar mu kore su ba. Ƙofar Allah a buɗe take har yanzu, kuma ba buɗin ba a hannunmu yake ba, balle mu ce mun kulle ba mai shiga sai ustazu. Jama'a muna fahimta? Idan mutum ya tuba, ya yi imani, ya aikata aiki mai kyau, to ana sa ran dukkan laifuffukan da ya aikata a baya Allah zai sa a canza su su zama aikin alheri. Da wanda yake aikata aikin alheri kullum shaidan yana hana shi, da wanda yake aikata aikin sharri kullum shaidan yana zuga shi, waye ya fi mai yawa? Mai sharri ya fi yawa ai. To sai Allah ya ce takaddunka na alheri, kowane alherinka, man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha, kowane ɗaya yana da lada 10, sai aka tara maka, ga kuma laifuffukanka Allah zai yafe maka saboda ka shiga cikin fa amma man thaqulat mawazinuhu. Baya nufin baka yi laifi ba. Shi kuma wancan dama bai aikin alherin ba a baya, dukkan laifuffukan da ya aikata masu yawan nan kaga suna da yawa har ya kai asrafu ala anfusihim, sai Allah ya ce duk a canza su su zama lada. Kana tsammani ba zai wuce ka ba? Shine ma'anar yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Shi yasa za a je aljanna, yan wuta su je wuta, sai yan wuta su rinka jin mamaki, sun shiga cikin wuta sai su ce malana la nara rijalan kunna na'udduhum min al-ashrar. Ina yan banzan nan ne kan attakhadnahum sikriyan am zaghat anhum al-absar, ina suke ne? Ashe suna aljanna. Kaji aikin Allah. Dan wutan da yayi tsammani shi ba zai taba samu ba, shi zai je wuta. Amma dan wutan da yayi tsammani cewa zai iya samun aljanna, duk da yana layin yan wuta, wallahi Allah zai iya canza shi sai ya koma layin aljanna. Shine fa ya'malu bi amali ahli aljannati fa yadkhuluha. Sai yan uwansa yan wuta wanda da suke list ɗaya, aka canza sunansa aka cire daga ciki, sai sun je wuta sai su ce ina su wane ne ogogin manya-manyan, ya ba mu gansu ba? Sai a ce ai suna aljanna. Wannan shine ɗaya daga cikin abun mamakin da zai faru a lahira. Saboda haka ya jama'a, mu tuba zuwa ga Allah gaba ɗayan mu. Idan kana aikata aikin alkhairi, kar ka ɗauka aikinka na alkhairi kaɗai zai iya sayan aljanna. Aljanna ta fi aikinka tsada.
Gaskiya ne.
Idan kana aikata aikin alheri, kar ka ɗauka aljanna ta ku ne ku kaɗai. Aljanna tana da girma, ta fi ƙarfinka. Ka ɗauka cewa kowa ma zai iya shiga aljanna. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda tsananin yadda yake so a shiga aljanna, ya ce kullu ummati yadkhuluna aljanna. Yace ni fa duk al'umma ta za su shiga aljanna, kar wani ya fidda rai illa man aba, sai dai wanda ya ki shiga da kansa. Amma in dai don tani ne, in dai ba mutum ne ya ki da kansa ba, ni kowa ma zai shiga aljanna. Haka ake so ka zama safiyul qalb, wanda zuciyarka take da tsafta, baka yin kyashi da bakin ciki akan wannan masallacin da wannan makarantar da aikin alkhairin wa kowa, kowa ma kana fata ya shigo, kuma kowa kana so Allah ya karɓe shi. Nasiha mai kyau ta fi kawo wa addini riba sama da nasiha mai zafi. Zafi yana da ranansa, amma daɗi yana da ranaku.
Gaskiya ne.
Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana zafi, Amma kafin ka ga zafinsa ɗaya, za ka ga sanyinsa na adadin da ba za a kira ba. Inda ba don sanyinsa ba, irin waɗannan ba za su musulunta ba. Fabima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlika fa'fu anhum, ka yafe musu, wastaghfir lahum, ka ce Allah ya gafarta musu, kai ka riƙa nema musu gafara da kanka ko su ba su nema ba. Wa shawirhum fil amri, kuma ka jawo su a jikinka kana shawara da su. Fa idza azamta fatawakkal ala Allah, idan ka yanke hukunci ko da kana tsammani ba daidai suka yi ba, ka dogara ga Allah. Inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Da irin wannan kyakkyawar ɗabi'a ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya jawo mana Umar, har Umar yayi wannan amfani. Da irin wannan kyakkyawar ɗabi'a ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kyakkyawan uslubi na da'awa ya jawo mana Sumama ibn Uthal, har ya zama mana mai wannan amfanin. Aka haɗi tare da shi aka je aka kashe Musailama. Kuma da irin wannan ɗabi'a ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da waɗannan ayoyi na Alƙur'ani na bishara ya sa muka samu Wahshi ibn Harb al-Habashi. Allah ya ƙara yarda ga dukkan sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ka shiryar da mu, Allah ka shiryar da nigoginmu, Allah ka shiryar da nigoginmu, Allah ka shiryar da nigoginmu, Allah ka gafarta musu, Allah ka sa su zama mutanen kirki, Allah ka sa su shigo cikin masallaci su yi ibada, Allah ka sa su je makaranta su koyi karatu, Allah ka sa su je wuraren wa'azi su ji wa'azi, Allah ka sa su yi aiki na jihadi wa addininka. Yawan ta'addancin da suka yi wa bayinka, Allah ka juya shi ya zama aikin alkhairin da za su yi wa bayinka. Yawan laifuffukan da suka aikata, Allah ka juya shi ya zama yawan aikin alkhairi da za su yi wa addininka da bayinka. Allah ka shirya da mu da su gaba ɗaya. Allah ka ƙara albarka wa al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah.